Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana, ranar Lahadi, kwanan wata 3 cikin watan 4, watan Afrilu, shekara 2022. Kada ku ƙyale rayuwarku a cewa an kasa. Kada ku ƙyale rayuwarku a cewa an kasa. Karatu yana daga Mika Sura 7 aya 7 zuwa 10. Mika Sura 7 aya 7 zuwa 10. Saboda haka zan dogara ga Ubangiji, zan jira Allah na cetona, Allah ne zai ji ni. Kada ku yi murna a kaina, ya maƙiyina. Sa'ad da na faɗi, zan sake tashi. Sa'ad da na zauna cikin duhu, Ubangiji zai zama haske a gare ni. Zan karɓi fushin Ubangiji domin na yi masa zunubi, har sai ya nema mani sulhu, ya yi mini hukunci, ya yi hukunci domina. Zai fishe ni zuwa ga haske in ga adalcinsa. Sa'an nan ita maƙiyana za ta gani, kunya ta rufe ta wadda ta ce mini, "Ina Ubangiji Allahnka yake?" Idanuna za su ganta, yanzu za a tattake ta kamar laka na layin hanya. Bari Ubangiji Allah ya albarkaci karatunsa. Amin. Ayar tunawa da aka ba mu tana daga Ayuba Sura 8 aya 7. Ayuba Sura 8 aya 7. Ko da yake farkon rayuwarku ba kome ba ne, duk da haka ƙarshenku zai ƙaru ƙwarai. Ayuba Sura 8 aya 7. Ayuba Sura 8 aya 7. Ko da yake farkon rayuwarku ba kome ba ne, duk da haka ƙarshen rayuwarku zai ƙaru ƙwarai. Bari Ubangiji Allah ya ba da alherin morar haka a cikin sunan Yesu. Amin. Kada ku ƙyale rayuwarku a cewa an kasa. Kada ku ƙyale rayuwarku a cewar an kasa. Kaunataccen Ubangiji, a cikin Farawa Sura 16 aya 4, Farawa Sura 16 aya 4, bayan kuyangar Saratu ta yi ciki domin Ibrahim, wato ‘yar gidan Saratu kenan, sai ta fara yi wa Saratu ba'a, ta yi wa Saratu ba'a don ta bar Allah daga cikin lissafin, wato ta manta cewa Allah yana cikin abin da ke tafiye. Ko da yake lamarin Saratu kamar ya gagara ne a lokacin, amma sai ba da daɗewa ba sai ga ita ma tana nan ɗauke da ɗanta. Kaunataccen Ubangiji, komin tsananin halin da ake ciki, babu wanda ke da iko na ƙyale ku cewa kun kasa tukuna, babu. Kaunataccen Ubangiji, yayin da suna yin tunanin ƙyale ku a matsayin kasassu, Allah Maɗaukakin Sarki zai tashi ya canza halin da kuke ciki zuwa hali mafi kyau. Bari ya tabbata haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, wani ya taɓa yin wa'azi game da ikon wannan kalma da ake cewa tukuna, tukuna. Ya ƙarfafa ikkilisiyarsa cewa a duk lokacin da suke son ansa wata tambaya mai ban kunya, to su tuna da ƙara wannan kalma da take cewa tukuna. Wato, kaunataccen Ubangiji, abin bayani shine duk wani tambaya da ake yi wa mutum wanda kaman za ta ja wa mutum kunya, to a sa tukuna a ciki. Alal misali, idan an isa aure, amma har yanzu ba yi auren ba, duk lokacin da aka tambaye ku, ana da aure? Amsar da ya kamata ku bayar shine za ku ce, ban yi aure ba tukuna. Idan aka tambaya, ana da mota? Lokacin da baku da ita, wato baku da motar, kawai amsar ku ita ce, ba ni da mota tukuna. Kaunataccen Ubangiji, wannan mai wa'azi da ya magana akan kalmar tukunan nan, ku gafarce ni, ya ci gaba da cewa idan an ƙara tukuna akan amsa, Ana tabbatar da cewa yadda al'amura suke a yanzu ba haka za su kasance a nan gaba ba, wato akwai bege na samun kyautatawa a gaba. Kuma yana manufa kuna cewa ne a zahiri, kada ku ƙyale ni a cikin kasassu waɗanda suka kasa, a'a, ku jira ku gani, abin al'ajibina yana hanya, yana zuwa nan ba da jimawa ba. Bari Ubangiji Allah ya tabbatar mana da haka a cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, bayan kara kalmar nan tukuna, lokacin da ake amsa tambayoyi masu kama da tambayoyin da suke kunyatarwa, wato idan muka saɗu da tambaya da yana so ya sa mu kunya, dole ne mu yi amfani, wato mu yi imani da amsar da muka bayar. Idan muka ce tukuna, to lalle akwai bege, kuma mu ba da gaskiya ga wannan begen kamar yadda muka ce tukuna, to lalle a gaba za ta bayyana. Bari Ubangiji ya ba mu fahimta cikin sunan Yesu, amin. Kaunataccen Ubangiji, dole ne ku tabbatar da cewa ba ku ƙyale kanku a matsayin kasassu ba. A'a, kada a ce na kasa, ba fita, ba yanda zan haɓaka, ba yanda zan ci gaba, ba yanda zan karu, babu. Dole ne ku tabbatar da cewa kuna ganin kanku ana tafiya zuwa girma, kuma ba ku ci gaba da kasancewa cikin wannan yanayi na kasawa ba. Wato abin nufi, kaunatattun Ubangiji, ko da menene halin da ake fuskanta yanzu, a yi amfani da idanun ruhaniya a ga cewa an fita daga wannan hali kuma ana shigan halin nasara, halin kyautatawa a cikin sunan Yesu. Hakan nan bangaskiya za ta ginu kuma bege zai ƙaru a kuma mori wannan. Bari Ubangiji Allah ya ba da ikon haka, amin. Mai Wa'azi Sura 9 aya 4, Mai Wa'azi ko Mai Hadisi Sura 9 aya 4 yana gaya mana cewa muddin ana raye akwai bege, wato duk mutum da ke da rai mai rayuwa, to lalle akwai bege. Idan har Allah ya raya ku har zuwa wa yanzu, to lalle yana yin wani babban shiri game da ku kaunatattu. Don haka, kada mu ce za mu ƙyale kanmu a cikin matsayin kasassu, amma mu dubi Ubangiji domin mu mori wannan shiri. Bari Ubangiji Allah ya ba da fahimta, amin. Kaunataccen Ubangiji, Ruya ta Yohana ko Ruya ta Yahaya Sura 3 aya 7, Ruya ta Yohana Sura 3 aya 7 ta ce, shi Ubangiji Allah, Yesu Kiristi yana da mabuɗin Dauda, don haka duk abin da ya buɗe yana buɗuwa, abin da kuma ya rufe kuma yana rufuwa. Bai ƙyale ku a matsayin kasassu ba, don haka ko da menene banzan tunani ko maganganu da ake yi game da ku, kaunatattun Ubangiji, za ku zama masu girma a gaba a cikin sunan Yesu Kiristi. Amin. Kaunataccen Ubangiji, na tuna lokacin da abubuwa suka yi mini tsanani da ni da iyalina, wato ni Baba Adeboye. Ni da matata mun kasance muna raba ɗan ƙaramin pomo, wato naman da muke mora daga fatan saniya, da aka dafa tare da abincinmu, domin irin naman shi ne mafi arha da za a iya samu a cikin duk wani nama daban-daban. Sai in gaya wa matata a lokacin in ce mata, "Darling, abubuwa ba za su ci gaba da kasancewa haka ba a kullum. Ko kin sani? Ai gobe namu zai kasance lafiya da kuma nasara a cikin sunan Yesu." Kaunataccen Ubangiji, da hakan nan ne da yardan Allah a yau, idan muna so mu ci saniya guda a kowane rana, to lalle Allah ya kai mu ga halin Samun irin wannan. Godiya ga Allah Ubangiji. Kaunataccen Ubangiji, ku ce wa kanku abubuwa za su yi kyau, wato kowa ya hurta wa kansa, lalle abubuwa za su yi kyau game da ni. Haka kuma a sake furtawa a ce gobe zai kyautata, wato gobe na zai zama ranar kyautatawa. Abin nufi shine rayuwa cikin gaba duk mai zuwa zai zama kyautataccen rayuwa ne a cikin sunan Yesu Kiristi mai girma. Amin. Kaunataccen Ubangiji, an mai da hankalinmu ne ga darasi ta musamman. Menene darasi ta musamman nan? Ya ce gobenku zai kyautata, gobenku zai kyautata. Kaunataccen Ubangiji, ko da wani hali ake ciki a yanzu, kada a kasala. Domin me? Domin gobe za ta zama rana na alheri mai albarka, wato gaba kenan. Bari Ubangiji Allah ya tabbatar da wannan a cikin sunan Yesu, amin. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Samaila ta biyu daga Sura 7 zuwa 10. Karatun Littafi Mai Tsarki cikin shekara, muna cin gaba da Samaila ta biyu daga Sura 7 har zuwa 10. Kaunataccen Ubangiji, godiya ga Allah Uba wanda ya nuna mana wannan rana wadda ita ce farkon rana a cikin wannan mako, kuma sabuwar mako. Bari wannan rana ta zama rana mai alheri, mai albarka, mai wadata. Ni mai muku fassara da uwar gidata da iyalinmu gabaki ɗaya muna cewa ku taimake mu godiya ga Allah. Yau mun kasance shekaru 25 cikin zaman aure ƙarƙashin morar goyon bayan Ubangiji Allah. Ku taimake mu godiya kuma ku sa mu cikin addu'a. Bari Ubangiji Allah ya bi da mu har zuwa ranar da za mu kasance tare da shi. Sai kuma gobe idan Ubangiji Allah ya kai mu za mu sake jin wata fassara. Wassalam.